Labarai ne muke kawo muku shi da ɗumi-ɗumi a wannan gidan talabijin namu mai ɗimbin albarka. Wannan labari yanzu muka same shi, muka ga ya kamata mu kawo muku domin nishaɗinku da kuma sanin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Sahel da kuma sauransu. Wani yunƙuri da 'yan ta'adda suka so su yi a Malin yanzu Allah ba sojojin Mali sun murƙushe su. Yanzu wannan sanarwa take tafe ya sa muka ga ya kamata mu sako muku wannan labarin domin ku san irin abubuwan da ake ciki. Waɗannan abubuwan hare-hare sun samo asali ne tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula. Assimi Goita dai yana karɓar matsin lamba a yanzu, inda yake ta fuskantar hare-hare, amma har yanzu yana yin yadda ya kamata yi domin ya gujewa wa'annan hare-haren. Turawan yamma sun daɗe da wannan nufin ta yadda duk yadda za a yi AES sai ta kwanta baya. Wannan lamari ya afku ne yanzu yanzu inda muke kawo muku wannan labarin. Inda 'yan ta'adda suke so su yi kutse su shiga, amma Allah bai ba su nasara ba, 'yan sanda tuni sun shawo kan lamarin. A inda manema labarai muka shiga muka zaƙulo muku wannan labarin domin ku san menene ake ciki. Allah dai ya hana yin wannan abu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan irin abubuwan da 'yan ta'addan nan suke yi wa Nijar da Burkina Faso da kuma Mali ɗin? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan maudu'i na rahoto da ake ta tattaunawa a kai. Ba mana ra'ayinka kai tsaye, ba sai ka tsaya wata wata ba, kawai rubutawa za ka yi. Mu kuma za mu gani, za mu karanto wa jama'a menene ra'ayi. MDTV Hausa ita take kawo muku wannan labari kai tsaye. Mun gode.